Insha Allah za mu faɗi falalar wannan nafila mai albarka, mai tarin alkhairai, wadda ta tattaro alkhairai masu tarin yawa, wanda Allah subhanahu wata'ala ne kaɗai ya san alkhairan da wannan nafila ta taro, domin nafila ce aka samu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka duba hadisi, ya umarta dukkan wani musulmi dan yana dan uwa ko yar uwa wadda ta rasu, to ya aiwata mata wannan nafila, domin nafila ce mai albarka, mai alkhairai. Daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take wannan nafila mai albarka. Dan duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya umarta, ya kaddara aka masa wannan nafilan, to insha Allah ana sa ran in Allah da a ran lahira zai shiga aljanna insha Allah bi iznillahi, domin nafila ce mai albarka wacce tun a cikin kabari za ka ga irin alkhairan da Allah subhanahu wataala zai baka. Allah subhanahu wataala zai baka alkhairai masu tarin yawa, zai haska kabarinka. Sannan kuma dukkan wasu imtihanat na lahira, alfarma wannan nafila ta sallar da ake mutum bayan ya rasu. To kuma nafilar bayan nafilar in mutum ya rasu ne ake yin ta, ba wadda kuma ake wadda ake mai ta sallar gawa ba ita bace wannan, ba ita bace ake yi. Ita wannan raka'a biyu ce ake yi, raka'a biyu ce. Insha Allah za mu faɗi yanayin yadda ake yin ta da kuma ayoyi masu albarka na cikin Alƙur'ani mai girma waɗanda ake karantawa. Insha Allah za mu faɗi yanayin yadda ake yin ta da kuma yanayin yadda ƙa'idodin yadda ake yin ta, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da ita. To insha Allah za mu faɗa. Domin ita wannan nafila, idan mutum ya tashi zai je alwala mai kyau. In yi alwala mai kyau, sannan in yi alwala mai kyau, sai ya zo ya samu kuma guri mai tsarkakakke, ma'ana tsabtataccen guri, ya shimfiɗa darduma ko dai wani abu dai haka dai wanda zai yake da tsarki abun, sai ya shimfiɗa, kuma ya sa kaya masu kyau, saboda wanda ba su da misali a ce datti a jikinsu, a ce najasa a jikinsu. To dan bayan ka yi wannan abun, sannan sai ka zo ka yi niyyar nafila yanda ake nafila. In ka tashi wajen niyyan farko, bayan ka gama niyya, sai ka karanta Fatiha kafa ɗaya. Bayan ka karanta Fatiha kafa ɗaya, sai ka karanta Kursiyu kafa ɗaya. Kursiyun har ƙarshe, har ƙarshe za ka yi ta zuwa ƙarshenta. To shine ake karanta ta kursiyun har zuwa ƙarshenta. Sannan kuma sai ka dawo kuma bayan ka karanta kursiyun zuwa ƙarshenta, sai ka karanta wannan Alhikuma Takasur, ita ma za ka karanta ta kafa ɗaya, ita ma kacal, ita ma kafa ɗaya kacal har zuwa ƙarshenta. Mu za mu samu ga mun samu nawa? Mun samu a kursiyu na farko kafa ɗaya, sannan ga Alhikuma Takasur kafa ɗaya. To sannan kuma a raka'a ta nawa kenan? Yawwa, wannan za ka yi ta ne a dukkan kowace raka'a za ka yi wannan. Sannan ta uku kuma sai ka zo ka samu sura ta uku da ake karantawa, sai ka zo karanta ita kuma Qul huwallahu kafa 11, ihda ashara. Sai ka karanta qul huwallahu kafa 11. Muka duba za mu ga duk farko kowace raka'a ka ake yi. Na farko ana karanta kursiyu kafa ɗaya, sannan bayan kursiyu sai a karanta Alhikuma Takasur kafa ɗaya, qul huwallahu ahad har zuwa ƙarshen ta, ita kuma kafa 11. To haka ake wannan nafilan, kowace raka'a haka ake yi. Raka'a ta farko a haka, raka'a ta biyu a haka, to raka'a biyu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai wannan nafila, bayan kai raka'a biyun nan kai sallama, sai ka daure niyyar da ce wannan nafilar da kai, Allah subhanahu wataala shi ya san abin da kake nufi, kuma ya san akan abin da kai ta. Ya kai Allah ya kai ladarta gaba ɗaya zuwa kabarin wanda ka mai wannan nafila, wanda kai mai wannan nafila. Shine zaka tattare ka ce Allah subhanahu wataala ya kai ladanta gaba ɗaya zuwa kabarinsa. To a wannan nafilar sai mu dan mu faɗo kaɗan daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala zai ba shi wannan wanda aka mai nafilar, wanda aka mai nafilar na wanda ya rasu, da kuma wanda shi kuma ya nafila. Za mu faɗo abin. Idan ka mai wannan nafilar, Allah subhanahu wataala a wannan lokacin Allah zai aika mala'iku guda 1000 zuwa kabarinsa. Shi wannan mamacin Allah zai aika mala'iku guda 1000 zuwa kabarinsa. Sannan kuma ba mala'iku guda 1000 sun je kabarinsa, sannan kuma Allah subhanahu wataala za su je, kowane mala'ika za su je masa da hadaya, hadaya za su je masa da hadaya ta haske. Kowannen mala'ikun za su ringa ɗebe masa kewa a cikin kabarin nan, ba za su taɓa barinsa ba. Za su dawwama mala'iku guda dubin na kabarinsa suna ɗebe masa kewa, suna tashi fira dukkan wasu kunci na kabari da sauransu, suna tashi fira a cikin kabarin nan, ma'ana suna tattauna tsakaninsu da shi da wannan mala'iku. Za mu ga cewa ba za a bar shi shi kaɗai ba haka. Sannan ko mala'ikun nan ba za su taɓa barin gurin nan inda yake ba har sai sun kai har zuwa ranar da Allah subhanahu wataala zai umarci a busa ƙaho na tashin kiyama, har zuwa ranar tashin kiyama. In muka zo za mu ga cewa nafila ce mai falala, mai albarka. Sannan kuma shi wannan mai wanda ya nafilan nan, Allah subhanahu wataala zai ba shi adadin rana kamar rana ne ta huɗu ɗin nan, mana kyakkyawan aikin mutane a wannan ranar nan Allah zai ba shi adadin wannan dukkan wanda suka yi aikin nan na alkhairi na wani abu, to Allah subhanahu wataala zai ba shi. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai daga darajarsa, Allah zai daga darajarsa sau 1000.
Ma'ana Allah zai ɗaga darajarsa so 1000. Sannan kuma Allah subhanahu wataala, shi wannan wanda ya nafila fa, Allah zai ɗaga darajarsa so 1000. Sannan kuma Allah subhanahu wataala, wannan wanda ya nafilar, Allah subhanahu wataala zai bashi ladan haji guda 40,000. Ma'ana Allah zai ɗaga ladarsa, zai bashi ladan haji 40,000. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai bashi ladan umara 40,000. To muka zo za mu ga waɗannan manyan nafila ce mai albarka, mai alkhairi, wanda ya kamata a kasance a ce dukkan wani musulmi wanda ya rasu, in ka dan uwa ko ya ko kanwa ko mata dai ko wani abu wanda ta rasu, to ka daure a yi mai wannan nafila ko a yi mata wannan nafila, tana da alkhairi sosai. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai gina ma bene guda 40,000 a gidan aljanna. Ma'ana Allah zai gina ma benaye guda 40,000 a gidan aljanna. Kai da kai nafilan nan fa, mu ji fa banda alkhairin shi ya samu fa, kai ma za Allah zai gina ma benaye guda 40,000. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai baka ladan shahidai. Ma'ana Allah zai baka ladan shahidai. In muka duba za mu ga cewa ladan shahidai guda 1000. Don muka duba za mu ga cewa wannan nafila ce mai albarka, mai alkhairi sosai, wadda ta taro alkhairai, domin za mu ga cewa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam take.